Silent or flight mode better. So are we set?
Okay, welcome, gentlemen and ladies. I am here to announce to the people of Kano and indeed people beyond that His Excellency, the Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, has directed the Commissioner of Police, Kano State Police Command, to lift the curfew imposed yesterday as a result of the judgment for fear of breakdown of law and order. This concerns the fact that people need to go about their businesses and fundamentally the fact that tomorrow is going to be Friday, and we know Friday people go out for prayers and from morning till afternoon or all day. And Friday is a busy day for us Muslims because we go to the mosque. So the governor has directed the Commissioner of Police to lift the curfew and also commends the Nigerian Police Command and the Commissioner and indeed all security agencies for maintaining law and order in the state, and hopes that people, like he said in his address yesterday to the people and this morning, that people will go about their businesses peacefully without any fear of any molestation. And he urged the people not to take laws into their hands. They should go about their business peacefully. Thank you very much.
Hausa.
To jama'a, assalamu alaikum. Wannan sako ne zan iya cewa daga mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kuma sako ne mai danganci doka da aka bayar ta hana fita jiya, ga shi an yi wajen kamar awa 24 kenan. So yanzu ya ba da umarni wa kwamishinan 'yan sanda da kuma zargi akan cewa wannan doka ta hana fita a janye ta don mutane su samu su fita su walwala, tunda an san mutane ka zauna gida awa 24, magidanta da mai yara a makaranta da sauransu. Ya kamata a ce tunda abu ya riga ya yi sauƙi, kuma dai mai gida kuma ya lura cewa ku gashi gobe Juma'a za a fita masallatai, za a mutane za su buƙaci fita, kai zama an takura wa mutane ko sun cikin takura. Da haka ya kira ko ya ba da umarni wa shugaban yan kwamishin 'yan sanda cewa a soke, a janye wannan hana fita, doka hana fita da aka yi. Kuma ya yaba wa, ya gode wa su hukumar 'yan sanda da kwamishina da ƙoƙari da suka yi na ganin cewa sun tabbatar ba a yi wani an tashin hankali ba, kuma sun yi ƙoƙari da su da sauran jami'an tsaro sun yi aiki ƙwarai da gaske. Wannan mai girma gwamna ya yaba. Assalamu alaikum.